Kara daga wannan. Na so kuma anan na ambace ta na manci, sai yanzu Allah ya jefo ta la a wancan rubutun, la a wannan, sai yanzu na tuno ta. Kun san wacce ce kissar da take Buhari, Muslim da sauransu ta bari? Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi zigidir a banɗaki yana wanka, kullum magana ke. Sai aka yi ruwan farin zinari, ya dinga gudu yana biye na ɗiba zigidir tana Buhari. Ya ɗauki riga ya baza yana bin fari yana ta ɗiba daga na zinari. Shi kuma Allah ya rasa sanda zai mai ruwan farin zinari, sai da ya tsirara dan a sashi ya gudu tsirara. Yana nan aka ce Sulaimanu, ba mu wadata ka ga wurin wani ja'a ba Ubangiji, ya zan wadata ga wurin rahamarka ka zubo wannan abu? Ya tafi da gudu yana ta kwasa. Tana nan a Buhari, wannan ba munkara bace, tana Buhari. Sai wannan da ya ce alhutu wal jaradu suka farwa waccan tasu su la qul ma shi ta la raddun wala asam. Tunda shi tadlisin Buhari inna ma yaqsidu bihi ta'rif khada'ir rawi an kaza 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 wala tadlis alaihi bi ayi wajhin kan. Inde Buhari ne ba matsala. Har wannan ma wannan shirbicin ma wannan ya wuce shirbici, cin mutuncin annabawa. Annabi Musa ya yi zigidir, dutse ya gudu da riga, ya bi shi da gudu, kawo min riga, kawo min, sai da ya kai shi tsakiyar gari zigidir ya sannan ya ba shi rigar, ya sa riga ta dukan dutse ta shata. Wai mai ruwa ya riƙe, wallahi suna nan na ga shatattakin bulala tsakanin ko uku ko biyar ko takwas. Yana na Bukhari shi ma wannan yana na abu irin waɗannan tatsuniyoyi suna nan. Zan zo wajen saba in na gama wannan zan ce ku yi min lamba in ta jero muku hadisan da wallahi gwamma tatsuniyar gizo da koki da su. Kuma zan takaita Buhari kawai, kai daga ji ba sai an ɓata lokaci ba. In kuma ana son in shiga irin wannan za a yi kan kowanne, na ɗaya, na biyu, na uku, na 10, na 20, 30, 40, 50. Tatsuniya ga sunan wanda abun kunya ne kai ka je a nuna ka a ce wannan abun addinin kai ke haka, addinin kai ke abun kunya ne. Duk me jawo ma ke ce ga tsarin da ba za a bata ba, aka kiyarda aka shiga wannan rintsin, wannan kwamacala, wannan shirman ya zama shi ne addini. Kaga mutum da dogon gemu ya haddace wannan tatsuniyoyi, ana mai jinjina ga babban masanin addini, wannan tatsuniyar ne fal a kansa. Yana ƙara baki zai fara ce maka ai ya inganta a cikin sahihun Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, ya rawaito cewa ai ba dan Banu Isra'ila da suka je suka kimsha nama ba da nama baya doyi, sai da Banu Isra'ila suka ɓoye nama ya kama doyi, daga nan nama yake doyi. Yana Bukhari. Ai beraye ainihin su Banu Isra'ila ne, aka neme su aka rasa, ba a tashi gani ba sai aka ga gayyan beraye. To wannan berayen su ne wannan da suka bata. Ta yadda ake ganewa, ka zuba musu nonon raƙumi ba za su sha ba, zuba musu na saniya sai su sha. Yana Buhari. Ai akuya daga aljanna aka sako da ita, dabba aljanna ce, dabba da ta kowace bakin jini da warin nama, wai kuma daga aljanna ta sako. Ga su nan, ga su nan rotototototo abin kunya. Annabi ya ce in dai ne tsawon rai zan haɗu da Annabi Musa. Da haka mai ruwa ya ce to gashi annabi bai tsawon rai ba, don haka bai game da shi ba, ni ne in na tsawon rai sai na gan shi. To ya zo mutuwa ya ce to ni ma ga alama zan gan shi ba, yana waɗansa wasiya. Annabi ya gama da yake da zuwa ga sako, ce mai kaza, ce mai kaza, ce mai kaza. Yau shekara 1400. Lokaci ya yi dab, an kusa dab, Nil zai janye, akwai wani katon dutse na gwal a ciki, za a yi ta rububin ɗiba. Har shi mai ruwa yana cewa da ɗansa, kar ka shiga a ɗiba da kai, kul ka shiga aka ɗiba. Yau shekara 1400. Kar ka shiga a yi da kai, na yi imanin za a yi da kai. Yana Buhari. A jama'a, duk mai ja mana wannan? Kawo in muku rubutu. Wallahi tallahi ita ce abinda ba addini zai tabbatar. Aka ce a'a, hasbuna kitabullah.
Sai gashi aka koma ana fakan-fakan gun su Ka'abul Ahbar, gun su Wahabu dan Munabbahu, suka ta tatsuniyoyi. Aka cika wa mutane addini da wannan tatsuniyoyi. Sakamakon me? Hasbuna kitabullah. Duk ita ta jawo musibar nan. Wa hasbuna kitabullahi sharwa wa hasbuna bi janibi ma qala an-nabiyyu. Aka koro zance. To, wa qafa kullu haza waje fawqa kullu wajadnahum qadrahu fi amr al-huti. Nazo kuma kan magana kifi. Nace to kissa kifi su suke da kissa kifi mugunya munkara. Sai ga ta na fito muku da Siful Bahari. Ita muka faɗo. Siful Bahari. Wannan na ganin ɗorawar zai wuya. Su da taƙaita wannan haɗo muku da na yi. Ya zama na dunkule karatun Siful Bahari. Ma akhrajahu al-Bukhari fi sab'a, gu bakwai ya rawaito wannan tatsuniya. Yau Siful Bahari da ta tsaya kawai a tatsuniya da sauƙi, taɓa mutuncin ma'aiki da me ta fara? Nasabta fashi. Al'amru bi qat'i dariqi tujjari zulman bi ghairi haqq. Ta annabi na turawa a je a tare masa hanyar 'yan kasuwa, a ƙwace kuɗinsu a kawo mai. Gu bakwai haka Buhari ya maimaita. Annabi ya tura mu, mu je mu kwantan bauna, natarassadu iran li Quraish. Mu je mu kwantan bauna ga wasu fatake na Quraish, 'yan karabka na Quraish. Sun zo mu ƙwace dukiyarsu mu kawo. Gu bakwai a Buhari. Kai ka ce ba aya ta 188 cikin Suratul Tauba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Kai ka ce ba ta 29 cikin Suratul Nisa, ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Kar ku ci dukiyarku ko da da dabara kai wa mutum wayo, damfara sunanta, ba kai mai fashi ka kwata da ƙarfi ba, illa an takuna tijara, sai dai ku saye da siyarwa. An taradin shi ma ka ai dukan hanci, ya gamsu ka gamsu ya sallama ka siya. In aka yi wani abu ba ta kan wannan ba, sunanta riba. Gabnu ne, Allah ba zai barka ba. An taradin wala ka taqtulu anfusakum, kar ta kai ku ga kisan kai kan neman kuɗi. Da aka ce ya tura da makamai a je a yi, ga Ƙur'ani yana faɗa mana haramun ne da nassin Alƙur'ani, aya ta 29 Suratul Nisa, inna Allaha kana bikum rahima. Kai ka ce Ahmad dan Hanbali bai rubuto, ya ruwato ba 15684. Kai ka ce Abu Dawud bai ruwato, su fa suka ruwato 2626 daga Salu dan Mu'azul Juhani, daga babansa Mu'azu dan Anas, daga Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man qata'a dariqan fala jihada lahu. Duk mayakin da ya tafi a hanya, ko mai tsananin talauci ko wahalar yunwa, ya tare wani mai ƙwace, bai da jihadi. La jihada lahu. Wanda duk ya fashi bai da jihadi. Don kun tafi da makaman ku a hanya, ku haɗu da mutane da kasuwancinsu ko kayansu masu tsada, saboda ga ku da yawa, ga ku da makami, ku ƙwace musu kaya, ba ku da jihadi, ku dawo. Allah ba buƙatar jihadi. Su suka ruwaito. Ya zama ba ma haɗa hanya ba, yake tara su su tafi su je tara 'yan kasuwa su musu fashi. Gu bakwai a Bukhari. Buhari nan shi ya ruwaito a kitabun zakati, babul isti'fafi anil mas'ala, ba fashi ka je hanya ba. Annabi ya ce duk wanda zan faɗa mai ya ji, kar ya ce da wani ba ni ba Allah ba. Shi zai ce a tafi a tara mutane a fashi a ƙwace musu. Yana cikin Bukhari 1471 daga Zubair bin Awwam, daga Annabi, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayati bi huzmatil hatabi ala zahrihi fayabi'aha fayakubba Allahu biha wajhahu khairul lahu min an yas'ala an-nasa ata'ahu aw mana'u. Ɗayan ku ya ɗau igiya ya tafi dawa, a riwayar Ahmad dan Hanbali, fayarqal jabala, ya hau ƙololuwar dutse, ya yi gumi, ya sha rana, ya je tadda ice, ya ɗeba, ya ɗiba, ya ɗaure, ya goyo a dokin wuya, ya zo kasuwa ya kasa, ya zaura rana, ya siyar, ya biya buƙatarsa. Shi ya fi masa alheri daga ya ce da wani ba ni, ya bashi ko bai bashi ba. Shi ne zai ce a je a yi fashi. Yana Buhari fa wannan. Ga annabin sak sun gani, suka tafi kuma suna ruwaito ƙarairayin innahum qad baddalu ba'daka. Gashi annan. Kai ka ce Qur'ani bai faɗa ba.
Babbar sifar da Allah ke jinjinawa sahihan sahabbai, ta'rifuhum bisimihum la yas'aluna an-nas ilhafa yahsibuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Kana zaton su mawadata saboda kame kai, ba su da komai, amma ba su ci maka bamba. Haka zaci wadata ce da su, a bukace suke, saboda la yas'aluna an-nas ilhafa. Su za su yi fashi, su za su yi fashi. Na ce ba raddi zan zo yi ba, dan wannan na shiga kuma raddin sai mu ce majalisai kuma an shiga raddin mas'ala farko a cikin misalin kifi daga bayanin jarhin Abdurrahman dan Zaid, da za mu koma kan maganar Mugira, maganar fitsari a tsaye, mu gama ta, mu koma Anas ne, almajirin Anas, Anas gunsa ya koya, daga nan mu tsallaka kuma mu koma kan inda muka fito magana Ikirma, mu gama da Ikirma, mu koma can inda muka fito lissafin ƙarairayin Anas, mu dire ƙarairayin Anas, mu koma cikin bayanin hadisin musuluntan Abdullahi bin Salam, mu gama wannan, sai mun gama wannan gaba ɗaya, muka gama da hadisi ɗaya, sannan mu ja hadisi na biyu a fagen me ba wa 'yan izala misali bambanci tsakanin rainin hankali da mu'ujiza. Wannan shine tun bara, tun azumin bara muke, ga azumin bana ya dawo, ba mu ritsa a hadisi ɗan har yanzu ba ko rabi ba mu ci ba. Ku kalli wannan karatu da muka yi na baya, za ku ga abu na biyu, za'amar rawi anna nabiyya ba asawum lirasdi iri Quraish, ya kira wa annabi wal iyazu billahi alayhi salatu wasalam cewa ya aika su su je su tare ayarin Quraish, walakinahu lam yazkur shay'an lahu alaqa bitilkal wazifa. Ku kula da wani abu da zai tabbata muku ƙarya ne hadisin nan. Annabi ya tura su su je su fashi. Ku kula ku karanta hadisin har aka fita har aka dawo, bai ba da labarin ya suka yi da waɗannan 'yan kasuwa ba. Ku koma ku gani, ta ina kusan ƙirƙirarriyar kissa ce ba a yi ba. Ya aka yi da wannan 'yan kasuwa? An same su, to ya aka ƙwace, ya aka kaya, an iya yin fashin? A'a, sun galaba suka yi, a'a, bai yiwu ba, daidaita aka yi, ya aka yi. Kun ji wannan jawabi? Da aka je ba a same su ba, amma ji dai natija. Kawai sai labari ya juye magana kifi kuma su fashi aka tura su su yi. Ku kula da wannan, wannan yana tabbata ƙarya ne, don ainihin maddar da aka yi aiken danta daga nan ɓata ba a san inda aka kudu. Kaga ya mamance me ya faɗa, asalin labarin ya koma wani. In kun tafi abu na uku, za mu rayu nan makasu qabla al-usuri al-huti yakuluna al-khabata nisfa shahr. Ko gani abin da ya ce, sun zauna rabin wata suna cin ganyen bishiya. Al-khabadu ganyen bishiya da aka kado, ba wanda ya zubo da kansa ba, su jika su ci. Wa min gar maquli an yabqa gairu iru Quraish aksar bin usbu'in wahidin lil usul ila sifil bar. Wat rabin wata suka yi suna cin ganyen bishiya a nan wajen da kifi ruwa ya jefo kifi. Rabin wata daga Makka zuwa Madina kwana 10 ne gaba ɗayan tafiyar. Shi wannan ayarin da aka tafi aiwa fashi, shin bai taso ba za a ce aje a mai fashi? Na'am, za a ce aje a yi wa babu fashi, a ji labari ga ayari na sannan a tafi fashi. To ko ranar da suka fita ayari ya taso, ya wajaba ya zo musu kan kwana 10, musamman sun rage hanya. To in ma a ce har Madinan suka zo musu kwana 10 ne, kwana 20 aina suka bata? Ya kamata ya auna wannan. Amma da ke ƙarya sharrinta kenan bai kula da wannan ba. Abu na huɗu, zaman rawi annahu makasu alama ma'idatul huti shahran, wa fi riwayatin 18, wa fi riwayatin nisfi shahrin, wallazi yufridu al-aqlu an yataqawwa bil huti ala ruju' ila alihim wala mubarrir lil baqa'i kull hadhihi al-mudda. Jama'a, cewa bayan an samu kifi, a wata riwayar watan su guda suna ta watan da kifi, wata riwayar kwanan su 18 suna ta cin kifi, wata riwayar kwanan su 15 ana ta cin kifi. Ina aikin da aka sa su? Kwana 30 kawai kuna zaune saboda rashin aikin yi cin naman kifi. Naman kifi shi kadai kwana 30 za ka gaji da shi. Naman kifi shi kadai kwana 30 zai riɓe. Kifi mai girma irin wannan ma da ya za ka gasa shi? Wai da kun san ma za a samu kifin ne kuka tafi da kayan aiki? Khamisan, usurum alluhuti kana bagtatan wal aqlu Yas'alu min aina lahum adawatu dabhi wash-shiwa'i wal qadi wa aina lahum al-qilalu wal khadab wal hatab wa ma shaba. Da ya ce suna ta kandamar kakide a cikin kokon gidan kifi, ana ta cirka tuluna. A ina ka samu tuluna? A dokar daji. Dama kun san za ku tadda kifi a yi watan da samu kakide, kuka kayan randuna da za a ta kandamar kakide da su. A ina ka samu randuna? Da wani icen aka gashi? Me aka sa don a kawo da karnin kifin ya ciwo? Kayan kanshin da aka zuba mai, a ina aka same su? Kun ci iya abin da ku tafi da ya ce an ba su shi kwambami na dabino guda ɗaya, kowa kwa ɗaya ke tsotsa har dabino ya kare a haka. Dama daga kwambamin dabinon nan sai ku tafi da kayan dahuwa, da ku tafi da tulunan kwarfar kakide, ku tafi da kayan kanshi na kashe karnin kifi yawa da kun san za a yi. Ku da ku tafi da kwambami guda na dabino, wannan kayan aina aka same su? Wani juhurman ya daga muku kifin? Aina aka samu abin gashin? A soye faɗo wata gida. Shi kenan Malam Ibrahim ya ƙwace sai ce watakila a soye ya faɗo. To na bi yadda da wannan suyar Allah, yankan Allah, suyar Allah. Kawai ci suka kama, ci kawai suka kama. Kalli wannan ya jama'a. Na shida, adibi ila zalika ma taqaddama min at-tanaqudat fi adadil jaysh. Ku duba adadin ki rundunar yaƙin nan. Wannan ruwa ta ce kaza, wa adadin nafar lazina qa'adu, wa adadin dilai, adadin mayaƙan saɓani, adadin haƙarƙashin haƙarƙarin da aka tayar saɓani, adadin mutanen da suka shiga kwarmin gidan kifin suka ɓata saɓani, 5 ne, 13 ne, duk kuma a sihahu. Sannan wa adadul fidari, yankan naman da aka yi, duk sala gwargwadon girman kifi a bijimin sa suka dinga, bayan sun ƙoshi suka dinga yanko nama na guziri, duk sala ɗaya girman bijimin sa. Da aka ɗauko ta, aina aka sa ta, ta ya aka kai ta? Ya kamata duk a bayyana wannan bayani. Subhanallah. Ja za a ya husu alfazu hazal hadisi. Jama'a, wannan iya lafazin hadisi kawai kenan, iya a lafazin hadisi. Amma laqad zakartu lil mutabi anna al Bukhari wa sa'ir al muhaddisin ya'lamuna jayyidan ilma yaqina anna hadha al hadith allazi rawahu wa karrahu fi tamakin mahdu kutuba. Wallahi alazim ya jama'a, Bukhari ya san shine karatun da za mu tashi, zan kwana da ku nan. Ina rantse muku, Buhari ya sani ba a yi ba, Muslim ya sani ba a yi ba. To yankan uwa ishi ta yi, ku sa sauran a lissafi. Karatuna na gaba shine ta ya na gane Buhari ya san ba a yi kissan nan ba. Ba wata kan wani tanakuzati ba ne, a'a, wani sabon karatu ne. A cikin littafinsa na ga abin da ya tabbata min ba a yi ba, ba da za a ce shi bai gani ba. Idan ku har bai gani ba, to duk wannan anini a cire shi. In ko ya gani, to an dawo a dawo a maru. Shine karatunmu na gaba in Allah ya kai rai. Buhari ya san ba a yi ba,